Labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil adin. Suka ce, aka ce musu, mala'iku za su ce ma mutane, kam labithtum fil ardi adada sinin, nawa ne na shekaru nawa kuka zauna a bayan ƙasa, a cikin ƙasa? Kaga zaman cikin ƙasa ya haɗa rayuwa da zaman kabari, dan kabari a cikin ƙasa yake. Saboda haka da rayuwar ƙasa da zaman kabarin, mala'iku za su tambayi mutane ranar alkiyama, zaman ku awa nawa ne? Sai su ce labithna yawman aw ba'da yawm, kace wuni ɗaya muka yi ko sashen wuni. Fas'alil adin, ku tambayi masu ƙidaya, su suka sani. Allah ta'ala kuma a cikin ƙarshen suratul Rum yake cewa wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. A ranar da tashin sa'ar alkiyama za ta tashi, mushrikai za su rinka rantsuwa, ma labithu, wato ba ku zauna a cikin duniya ba face sa'a guda, face sa'a guda. Haka mujrimai za su ce. Wa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Waɗanda aka ba su ilimin littafi da imani sai su ce ai zaman da kuka yi kun zauna ne a duniya har ranar tashin alkiyama. Amma wannan yana nuni ga wato yadda zaman duniyar yake kamar kiftawa da bismillah, yake saurin karewa, yanda idan ka zo ka tsaya kai tunani a kansa ranar alkiyama, idan mutane suka zauna suke tunani a kansa sai su ga wato bai zamanto wani lokaci mai tsawo ba. Da duk abin da aka yi, duk shagalin da aka yi, duk gumurtsin da ake a duniya, da mutum yake tsammanin babu wata lahira, ai nan ce rayuwar, nan take, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba kar ka yi. Duk gabaki ɗaya in aka tashi in mutum ya duba sai ya ga kan cewa ai tamkar wato wuni ɗaya ne kawai aka yi. A cikin wannan wunin ya san wane, ya san wance, wannan uba, wannan uwa, wannan aboki, wannan shugaba, wannan mabiyi, wannan kaza, shine kadai kamar abin da aka yi kenan a duniya. Kuma duk wanda Allah ya bashi duniya, daga baya abubuwa suka zo suka canza masa a rayuwa, haka zai rinka ganin tamkar kamar bai yi ba. In mulki ne, kamar bai yi mulkin ba. In arziki ne, arzikin ya karye, kamar bai yi arzikin ba, kamar bai yi ba, ya manta. To haka Allah ya yi mutum, amma kuma duk da haka mutum ya fi kowa rashin kula da wannan ilimi, ya fi kowa gafala da wannan ilimi, wanda ya isa mutum ya yi izina in ya tsaya ya duba ya ga yadda rayuwa take. Kaga Allah ya baka abin da kake so, amma lokacin da wannan abin ya tafi kamar baka yi shi ba. Saboda haka wannan ya kamata ya zamanto wa'azi a gare ka, kada in ka samu abin da kake so na duniya na jin daɗi ya mantar da kai Allah, domin za ka zo ka rabu da wannan ka dawo ga Allah. Kamar yadda duniyar gabaki ɗayanta da abin da ke cikinta za ka zo ka rabu da ita ka koma ga Allah. Yayin da ka rabu da ita ka koma ga Allah, sai ka rinka ganinta kamar ba komai ba, kamar baka zauna a cikinta ba.